Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake sada da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne yau za mu fara yadda zango ne a Gabas ta Tsakiya, inda wani gagarumin yaƙi da aka daɗe ana tsoro ke shirin barkewa. An jima ana fargaba faruwar yaƙi tsakanin ƙungiyar mayaƙan Lebanon da Isra'ila. A wannan karan kwan abin na iya zama gaske. A ranar Asabar an kai wani gagarumin hari zuwa wani yanki da ake kira da Golan Heights na Isra'ila. Wannan hari ya sanadiyar kashe matasan yara 12. Isra'ila ta zargi ƙungiyar mayaƙan ta Lebanon, amma sun karyata hakan, sai dai ta yi alƙawarin mai da martani. Ta gefe guda kuma ƙasar Turkiyya ta yi barazanar shiga yaƙin da Isra'ila take yi da Gaza. Al'amura dai na neman cakuɗewa. To masu kallon rage, a cikin bidiyon namu ne yau za ku ji cewa Prime Minister India Narendra Modi na shirin kai ziyara ƙasar Ukraine bayan sukar da ya sha da ƙasashen yamma sakamakon ziyarar da ya kai Moscow a watan da ya gabata. Kwanaki 2 rage a fara zanga-zanga a Najeriya, gwamnatin Najeriya tana iya ƙoƙarinta domin ta hana. Ta fitar da dabaru kala-kala. A wannan karan ta fitar da damammakin ɗaukan ma'aikata a kamfanin NNPC tare da bayar da tallafin dala miliyan 70 ga matasa. Kazalika za ku ce waɗanda suka shirya wasan Olympics na shekarar 2024 a ƙasar Faransa sun buga kwaba kala-kala, al'amarin da ya jawo cece-kuce a faɗin duniya. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Shin ko da yaƙin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Gaza na shirin yaɗuwa ne a gabaki ɗaya faɗin yankin Gabas ta Tsakiya? Tambaya ce da muka shayi a baya. A tsakanin 'yan watan da suka gabata mun ga barazana kala-kala na yaduwar wannan yaƙi. A wannan karan ma an kuma, sai dai kamar wannan ɗin ya fi zafi. Ƙungiyar mayaƙan Lebanon da Isra'ila na shirin fuskantar juna gaba da gaba a filin daga, ma'ana gagarumin yaƙi na shirin barkewa a tsakaninsu. Hakan ya samo asali ne da al'amarin da ya faru a ranar Asabar a wani yanki da ake kira da Golan Heights. Yankin Golan Heights dai wani yanki ne da ke zaune a kudu maso arewacin ƙasar Syria da Isra'ila ta ƙwace a yaƙin su na shekarar 1967. Yanzu Isra'ila ita ke juya wannan yanki. A ranar Asabar dan an kai wani mummunan hari zuwa ɗaya daga cikin biranen yankin na Golan Heights. Da harin ya tashi sauka, bai sauka a sansanin soji ba kuma ajiyar makamai, sai ya sauka a filin ƙwallo a daidai lokacin da yara ke wasan su. Harin ya sanda da kashe 12 daga cikin waɗannan yara da ke wasa a filin ƙwallon. An jana'izar su a ranar Lahadi, dubbannan mazauna yankin ne suka halarci wannan jana'iza. Tambayar a nan ita ce, wa ya kai wannan hari? Isra'ila ta zargi ƙungiyar mayaƙan Lebanon, amma sun fito sun karyata haka, inda suka ce su dai sun san sun kai hari Golan Heights amma ba filin ƙwallo ba. Hukumomin sojin Isra'ila sun yi bincike akan rokokin da aka harbo zuwa filin ƙwallon, inda suka ce yana kamanceceniya da waɗanda ake harbowa daga Lebanon da Syria. A sakamakon hakan Isra'ila na shirya ramuwar gayya. Jami'an sojin Isra'ila sun kai ziyara zuwa gurin da al'amarin ya faru, inda suka ce ƙungiyar mayaƙan Lebanon sai ta biya babban farashi. Ƙungiyar Lebanon kawai Iran a wannan yanki ba za ta taɓa iya tsallakewa sakamakon harin da suka kai ba. Duk da cewa sun karyata mu, sai mun kai musu hari sai sun biya babban farashi.
כבד על פעולותיו.
Tambayar ana ita ce, ta ne ƙungiyar za ta biya wannan farashi? Ta ne Isra'ila za ta sa ta biya babban farashin da take kirari bayan har-haren da suka riga suka kai a Lebanon din a baya? Sannan wani abu guda, wannan al'amari ya haɗa kawunan 'yan siyasar Isra'ila. Suna da bambance-bambancen ra'ayi akan Gaza, amma da aka zo na sun amince akan wani abu guda: a koya ƙungiyar mayaƙan Lebanon hankali. Wasu daga cikinsu sun ba da shawarwari, kamar ministan kuɗin ƙasar da ya ce shi abin da yake so a kawo masa kan shugaban ƙungiyar gabaki ɗaya. Ba da shawara kan harkokin tsaron ƙasar ya kira da a fuskanci ƙungiyar gadan-gadan. Wani ɗan majalisa ya ce a yaga Lebanon gida biyar da kasan wata takarda. Sai dai kuma shawara ta rage ga Prime Minister ƙasar Benjamin Netanyahu. Ɗan kuran gwamnatinsa sun ba shi dama, ya rage gare shi ya yanke hukunci akan irin matakin da za su ɗauka. Shin za su fuskanci ƙungiyar ne gaba da gaba, ko kuma za a ci gaba kai har-haren taɓa na intamaka? Kuma wani irin zaɓi suka ɗauka, duniya ta riga ta gama shiryawa. Domin tuni wasu kamfanonin jiragen sama suka dakatar da jigilar mutane zuwa Beirut. Kamfanin jiragen sama na Air France Lufthansa sun dakatar da jiragen su zuwa Lebanon. Haka ma wasu kamfanonin jiragen ruwa na Turkiya. Ƙasashe da dama sun ba da shawarwarin takatsantsan ga 'yan ƙasar su. Jamus ta buƙaci 'yan ƙasar da ke can su gaggauta barin Lebanon. Amurka ta shawarci mutanensu su dakata da kai ziyarar Lebanon. India ta ga mutanenta da ke can su yi takatsantsan. A bayyane ke kowannensu na fargaba hari daga Isra'ila domin abu ne mai yiwuwa. Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Lebanon da sun jima suna ɗauke ba daɗi a tsakaninsu tun daga watan Oktoba shekarar ta gabata. Zuwa yanzu ƙungiyar ta kashe Yahuda akalla 22. Sojin Isra'ila sun ce wai sun kashe mayaƙan ƙungiya akalla 350. Wannan iya hare-haren taɓa na in taɓa ka ne idan ga abin ya zama gagarumi. Amma shin wannan yaƙi zai iya zama babba kuwa? Ɗan kurin gwamnatin Netanyahu masu tsaron ra'ayi dai suna son hakan. Wataƙila hashi Prime Minister, saboda hakan zai sa ya ƙara daɗewa akan karagar mulki. Sai dai sauran ƙasashen duniya ba sa so. Kamar na sha faɗa muku, ƙungiyar mayaƙan Lebanon ba kamar ta Gaza ba ce. An sanar da cewa wannan ƙungiya tana da sojoji sama da 100,000 da suka samu kyakkyawar ƙwarewa a fannin yaƙi. Suna da rokoki sama da 150,000 masu gajere da dogon zango, makamai masu linzami kala-kala. Da haka idan har yaƙi ya barke a tsakaninsu, Isra'ila ba ta sha ba, ita kanta ta san da hakan. Kasalika ƙawayensu na yamma ba sa goyon bayan wannan al'amari, kamar Amurka da ta ce ba ta son ganin wannan yaƙi ya yaɗu.
We're in conversations with the government of Israel
Mun tattauna da gwamnatin Isra'ila, amma zan maimaita, suna da 'yancin kare al'ummarsu da kuma goyon baya da gurinmu domin tabbatar da cewa sun yi yin hakan. Amma ba ma son ganin yaɗuwar wannan yaƙi.
Able to do that. But we also don't want to see the conflict escalate. We don't want to see it spread.
Uwa uba, su kan sojojin na Isra'ila ba su da ra'ayi na yakar ƙungiyar mayaƙan Lebanon. Manyan janar na rundunar sojan ƙasar sun sha kira da a fitar da kyakkyawan shiri ga Gaza bayan wannan yaƙi, amma Netanyahu ya yi kunnen uwar shegu da su. Isra'ila na ta jan wannan yaƙi da tsayi. Shin a ganin ku a wannan taƙi sun shirya wa yaƙi da Lebanon? Ko shakka ba babban rashi ne a gare su, ba don kuma sai dan shi kanshi yaƙin da suke a Gaza ba wai ya ƙare ba ne. Sannan ga wasu sabbin 'yan wasan na shirin shiga yaƙin, 'yan wasa irin su Turkiya. Shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan ya sanar da yiwuwar shiga yaƙin kai tsaye. Ku saurari wannan.
Savunma sanayinde
Ya kamata mu kasance masu ƙarfi saboda kada Isra'ila ta samu damar yin mummunan shirin ta ga ƙasar Falastinu. Kamar yadda muka shiga Karaba muka shiga Libya, za mu iya yin wani abu makamancin hakan a gare su. Ba mu da wani dalili na ƙin yin hakan.
Aldatmasın.
Nan da Erdogan na magana ne akan zuba dakarun sojinsu a Gaza. Na san wasu za su ɗauki maganganun nasa a matsayin harbin iska domin ba yau ya fara ba, ya saba. Amma kuma akwai wani abu guda. Ƙasar Turkiyya ita ce babbar soja ta biyu ga ƙungiyar NATO. Suna da tarihin ayyuka daban-daban a Syria, Iraki da Libya. Haka kuna ganin shin za a iya yin kunnen uwar shegu da wannan barazana ta Erdogan? Hakika dai ko kowa zai yi banda Isra'ila, domin tuni ministan harkokin wajen ƙasar ya mai da martani ga Erdogan, inda ya kira shi da ɗan mulkin gurguzu, sannan ya danganta shi da Saddam Hussein na Iraki. Ku shakka babu Isra'ila ta yi matuƙar damuwa da wannan barazana ta Erdogan, domin za su iya tsintan kansu a fuskantar ɓangarori daban-daban a yankin. Da kudanci dai sun riga sun kunno ma kansu wuta, idan har Turkiya ta shiga abin zai ƙara munana. Tarewaci akwai ƙungiyar mayaƙan Lebanon, sannan kar kuma ta da wasu Asiriya, dukkan su ƙungiyoyi ne na ƙawancen Iran a yankin. Za su iya shiga wannan yaƙi idan da buƙata. Sannan akwai ƙungiyar mayaƙan Yemen, tuni muka samu labarin cewa sun fara kai har-hara kai tsaye cikin Isra'ila. Idan ta bare to fa sai dai ta bare da su. Kuma kar ku manta cewa Amurka ba za ta koma gefe tana kallo ba, ita ma za ta shiga wannan yaƙi, sakamakon haka Iran za ta shiga, daga nan kuma kun san sauran labaran. Wanda hakan yasa 'yan kwanakin nan masu zuwa za su kasance na fargaba da taka tsantsan. Gabaki da idanun duniya zai koma kan Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu fiye da da, domin a yanzu haka bai nuna wata alama na haƙura ba. Da haka za mu jira mu gani shin zai iya kamewa a wannan karan ko kuma zai ƙara bulbula man fetur. Zan ci gaba bibiyar labarin tare da sanar da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kuma bara mu leƙa India. A ranar 8 ga watan Yuni ne Prime Minister ƙasar Narendra Modi ya kai ziyara Moscow, inda ya kyakkyawar runguma ga shugaban ƙasar Vladimir Putin. Yanzu kuma bayan kwanaki 20 an fara magana zai kai ziyara Ukraine. Ana sa ziyarar ta za ta zo ne a ranar 28 ga watan Agusta mai kamawa. Wannan al'amari dai yana da matuƙar muhimmanci. Da farko lokacin yaƙi ne. Shiga ƙasar Ukraine sai da takatsantsan. Haka nan kawai Modi ba zai tashi jirgi daga New Delhi ya ce zai shiga Ukraine ba, sai ya fara sauka a Poland sannan ya samu jirgin ƙasa zuwa Ukraine. Wannan ita ce hanyar da kowane shugaban ƙasa yake bi domin shiga Ukraine. Abu na biyu shine lokaci. A wannan wata Modi ya tattauna da Putin, wata mai kamawa zai tattauna da Zelensky. Sannan kuma wannan ziyara ce da aka daɗe ana jira. Ƙasar Ukraine ta samu 'yancin kanta a shekarar 1991 bayan watsewar tarayyar Soviet. A wannan lokaci ne Kiev ta samu cikakken 'yancin kai. Tun daga wannan lokaci ko babu wani Prime Minister India da taɓa kai ziyara ƙasar, ko da ko so ɗaya a tsakanin shekaru 31. Da haka akwai yiwuwar Modi ya zama na farko. Tambayar da ana ita ce, me yasa sai yanzu ne Narendra Modi zai kai ziyara Ukraine? Ƙasashen yamma san ba su ji daɗin ziyarar da ya kai ƙasar Rasha ba, musamman ma Amurka da Ukraine. Zelensky ya kira ziyarar ta Modi da abun kunya, sannan ya zargi Modi da rungumar babban mai laifin yaƙi. Da New Delhi ta yi watsi da wannan ikirari nashi, inda ta ce kowace ƙasa na da 'yancin ƙulla ƙawance da wanda take so. Da haka shin wannan ziyara ta faranta a ƙasashen yamma rai ce ko kuma dai daidaita al'amura kamar yadda New Delhi ta saba? Na tsawon shekaru 2 da suka gabata India bata taɓa goyon bayan ɗaya daga cikinsu ba. Abin da take kawai shine amincewa da duk wani ƙudiri na Majalisar Ɗinkin Duniya dangane da yaƙin, tare da kiran diflomasiya ba tare da sukar ƙasar Rasha ko yin Allah wa rai ba. Wannan shine matsayin India a yaƙin Ukraine da Rasha. Amma kuma a tsakanin waɗannan shekaru 2 abubuwa sun ɗan caccanja. Narendra Modi ya gaya Putin cewa wannan ba lokacin yaƙi ba ne, wanda ya nuna mana cewa sam New Delhi ba ta goyon bayan mamayar da Rasha ta yi a Ukraine. Amma duk da haka ba wai suna goyon bayan Ukraine ɗin ba ne. Sauyi na biyu, India ta nuna damuwarta akan asarar rayukan fararen hula a wannan yaƙi. Mun ga abin da Modi ya gaya Putin a lokacin ziyararsa Moscow. Ku saurari wannan.
युद्ध हो, संघर्ष हो,
Idan ana yaƙi, duk wani mutum da ya imani da jin ƙai zai ji zafi a zuciyarsa in ya ga ana mutuwa, musamman idan aka ce akwai ƙananan yara a ciki. Ganin ƙananan yara da ba su san komai ba suna mutuwa a yaƙi akwai matuƙar zafi a zuciya.
हृदय छलनी हो जाता है और वो दर्द बहुत भयानक होता है।
A nan dai Modi na nuna damuwarsa ne da asarar rayukan fararen hula da aka yi a wannan yaƙi. Sama da mutane 30,000 ne suka rasa rayukansa tsakanin shekaru 2 da aka kwashe ana fafatawa. Yiwuwa hakan ya taɓa masa zuciya. Sai dai kuma kamar munafunci ne saboda suna taimakawa Isra'ila da makamai suna kashe wasu a Gaza. Ta gefe guda kuma India na gina alaƙa da ƙasashen yamma wanda sun kasance abokan dabar Rasha.
Duk a lokaci guda Rasha na gina ƙawance da abokiyar dabin su wato China. Shi yasa yanzu New Delhi take so ta daidaita al'amura saboda kada ta yi baƙin jini a gurin kowa. Ya kuka ga wannan dabara? Tun ban barke wannan yaƙi nasu, Modi ya tattauna da Zelensky har sau biyar. Sun gana fuska da fuska sau biyu, duka ganawa ta zo ne a daidai lokacin taron koli na ƙungiyar G7. Amma duk da haka Modi na da iyakoki. Zelensky ya zo halartar taron ƙungiyar G7 da ya gudana a shekarar ta gabata a New Delhi, amma India bata gayyace shi ba. Bugu da ƙari, Zelensky ya gayyaci Narendra Modi zuwa taron shanshan da ya haɗa a Switzerland, amma Modi bai je ba sai dai tura wakilai. Da haka me zamu sa rai a ziyarar da Modi yake shirin kaiwa Ukraine? Ni dai a gani na babu wani abu da zai sauya, domin India ba za ta taɓa suka ƙasar Rasha ba, sannan ba za ta goyi bayan Ukraine a siyasance ba. Abin da zamu iya cewa kawai zai faru shine hakan zai zama tarihi. Modi zai kasance Prime Minister India na farko da ya kai ziyara Ukraine tun bayan samun yancin kansu. Sannan Modi na wakiltar India sama da biliyan 1, mai yiwuwa zai iya isar musu da saƙon jimami. Sannan hakan zai kasance babban al'amari. Shugabannin ƙasashen duniya kalilan ne suka iya kai ziyara ƙasashen biyu, Moscow da Kiev, a daidai lokacin da suke yaƙi. Daga shugaban ƙasar Indonesia, Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu, Prime Minister ƙasar Hungary Viktor Orban, sai kuma shi Modi idan ya je. Za kuma mu sanya ido mu ga me ƙasashen yamma za su je bayan ziyarar tasa. Kwanaki 2 kacal rage a fara zanga-zanga a Najeriya, ana sa ran dubbannin ƙasar ne za su bazama kan tituna a ranar Alhamis 1 ga watan Agusta. Kamar yadda na sha faɗa muku, wannan zanga-zanga ta adawa ce da abubuwa kamar haka: hawa farashin kayayyaki da ya haura zuwa kaso 34 cikin 100, tsadar rayuwa, yunwa, talauci, rashin aikin yi, rashin tsaro da dai sauransu. 'Yan Najeriya sun gaji, hakan yasa suka yanke shawarar nuna fushinsu ga gwamnati a ranar 1 ga watan Agusta. Kamar na faɗa muku a jiya, zanga-zanga ce ta kwanaki 10 kacal. An shirya ta ne a shafukan sada zumunta ta hanyar amfani da #EndBadGovernment. Wasu daga cikin matasan da ke shirin wannan zanga-zanga sun samu ƙwarin gwiwa ne ganin wanda ke faruwa makwabta Kenya da Uganda, da kuma wanda su kansu 'yan Najeriya suka yi a shekarar 2020 ta EndSARS. Sai da wannan lokaci suna da manufa a rai, a yanzu kuma babu wata muhimmiyar manufa, kawai dai suna adawa da komai da ke faruwa a ƙasar ne a yanzu haka, da kuma waɗanda ke da alhaki ko kuma ce gwamnati ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu. Tinubu ya matuƙar tsorata da wannan zanga-zanga, shi yasa yake yin duk yanda zai domin ya dakatar da ita. A jiya na gaya muku cewa rundunar 'yan sanda da soji sun yi barazanar ɗaukar mataki, sannan an ƙara mafi ƙarancin albashi don daidai a kwantar da hankalin 'yan Najeriya, amma kan bai aiki ba. Da bai aikin bane suka fitar da sabuwar dubara. A yanzu haka gwamnati ta sanar da ɗaukar ma'aikata. A ran Juma'a suka tallar sanarwar ɗaukar ma'aikata a babban kamfanin man fetur na ƙasar NNPC. Sun fitar da wannan sanarwa ne a shafinsu na Twitter da ake kira da X a yanzu, bayan kwashe kusan tsawon shekaru 10. Hakika 'yan Najeriya sun matuƙar jin daɗin wannan sanarwa, amma saboda tsabar yawan mabukata sai da shafin yanar gizo na kamfanin NNPC ɗin ya daina aiki gabaki ɗaya. Wannan ita ce sabuwar dabarar da gwamnati ta ɗauka domin dakatar da wannan zanga-zanga. Na biyu kuma, gwamnati ta ce za ta dawo da bada kuɗaɗen tallafi ga matasa. Za a ware akalla dala miliyan 70 domin baiwa matasa masu ƙananan kasuwanci. Na uku, shugaba Tinubu ya umarci kamfanin NNPC ya riƙa siyarwa matatan man fetur Dangote da ɗanyen mai. Sun ce za su riƙa baiwa matatan man fetur Dangote tankan jirgin ruwan ɗanyen mai guda 4 a kullum a maimakon 15 da suka buƙata, sannan za su riƙa siyan musu da shi da naira. Hakan zai sa darajar naira ta ɗaga, idan darajar naira ta ɗaga kuma farashin kayayyakin za su sauko. A cikin man fetur da matatar Dangoten za ta ranga fitarwa a kullum, za a ware akalla a baris wato ganga ɗanyen mai sama da 400,000 ga cikin gida wato Najeriya kawai. Idan aka yi hakan farashin man fetur zai sauka a faɗin ƙasar. Amma duk da waɗannan dabaru gwamnati ba ta iya dakatar da zanga-zangar ba. Hakan yasa rundunar 'yan sandan ƙasar suka ce duk wasu masu son zanga-zanga su zo su yi rijista tukunna. Duk wata ƙungiya da take son yin zanga-zanga ta zo ta fara yin cikakken bayani akan shugabanninta, shirin da suka fitarwa zanga-zangar, lokacin da za su ɗauka suna yi, inda za su yi, matakin da za su ɗauka akan duk wanda zai amfani da zanga-zanga wajen tayar da hankali. Wannan dabara dai za ta matse wa 'yan Najeriya lamba don kada su yi wannan zanga-zangar. Kazalika ƙungiyoyin addini su ma sun fitar da tasu sanarwa kan wannan zanga-zanga bayan gana da suka yi da Tinubu, inda suka nuna adawa su karara ga wannan zanga-zanga. Ƙungiyar Kiristoci ta ce babu Kiristan da zai zanga-zanga a faɗin ƙasar. Tun kafin malaman addinin Musulunci su gana da Tinubu suke ta kira ga 'yan Najeriya kada a yi wannan zanga-zanga. Bugu da ƙari, ƙungiyoyin manyan mata a faɗin ƙasar sun nuna adawa su ga zanga-zangar ba don kuma ba sai don tsoron irin sakamakon da wannan zanga-zanga za ta iya haifarwa a faɗin ƙasar. Gwamnatin Tinubu ta yi ƙoƙarinta domin ta buɗe idanun 'yan Najeriya kan irin haɗarukan da ke tattare da zanga-zanga, sai dai da dukkan alamu hakan bai aiki ba. Yanzu ya rage mu jira ranar Alhamis mu gani in 'yan Najeriya za ma su fito, sannan sun fito za su zanga-zanga ne cikin lumana ko akasin hakan. Mu dai fatanmu shine Allah Ubangiji ya sa komai ya tafi bisa tsari, amin. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Faransa inda ake kan gudanar da wasan Olympics na duniya na shekarar 2024. Lamuran da suka faru tun daga wajen buɗe wasan zuwa yanzu sun jawo cece-kuce da dama a faɗin duniya. Waɗanda suka shirya wannan wasa sun taka kwaɓa kala-kala. Da fara dai sun kwaikwayi hoto na Yesu Almasihu da Kiristoci suka gani a matsayin cin fuska ga addinin su. Sun kira Koriya ta Kudu da Koriya ta Arewa. Sun saka taken ƙasar Sudan ga 'yan wasan ƙwallon kwando na Sudan ta Kudu da dai abubuwa makamantan hakan.
'Yan wasa da ƙasar Koriya ta Kudu kimanin 143 suna cikin farin ciki yayin da suke jira a kira sunan ƙasar su, amma sai abubuwa suka zo ba a yadda suka yi tsammani ba. Da masu faɗa sunan ƙasashen suka tashi suka kira su da Koriya ta Arewa. Abin ya yi matuƙar ɓata musu rai sosai, kuma ba su haƙura ba da suka yi ƙorafi, inda suka nemi ganawa da shugaban wanda suka haɗa wannan wasa na Olympics, saboda an kira su da sunan maƙiyansu ko kuma in ce abokan dabi. Daga baya jami'an sun fito sun ba su haƙuri, bayan haka kuma sun ƙara yin wani laifin. Ku duba ku ga abin da ya faru da 'yan wasan ƙwallon kwando na Sudan ta Kudu. A Lahadi kafin a fara wannan wasa, kowa ya tashi domin sauraron taken ƙasar su, amma da aka tashi aka sa musu taken ƙasar Sudan. Cikin sauri 'yan kallo suka musu ihun jin kunya, wanda daga baya suka gano kuskuren su sannan suka gyara. Jami'an wasan sun kira hakan da human error, wato matsala ce aka samu wajen sanya wannan take na Sudan ta Kudu. Al'amarin da ya bata musu rai, inda suka kira hakan da rashin mutuntaka. Ba wannan kaɗai ba, tun daga lokacin da aka buɗe wannan wasa na Olympics aka fara yin abubuwan da suka janyo cece-kuce da fushin al'umma, musamman ma wannan hoto. Wasu sun imani cewa ana kamanceceniya da wani zane na Leonardo da Vinci. Wannan zane ne da shi kanshi yake wakiltar wata aya a Bible, da haka abin bai zo da kyau ba. Cikin sauri wasu Kiristoci, musamman ma aƙida Catholic, suka shiga nuna adawa da wannan hoto, inda suka kira hakan da cin zarafin addinin Kiristanci. Wannan al'amari ya janyo cece-kuce sosai, musamman ma a shafukan sada zumunta. 'Yan siyasa a ƙasar, musamman ma 'yan jam'iyyar adawa da wasu Kiristoci a faɗin duniya, sun riga Allah da wannan al'amari tare da buƙatar waɗanda suka haɗa wasan su fito su ba da haƙuri.
And clearly there was never an intention.
Hakika ba mu da wani shiri na cin zarafin wani addini. Kawai dai mun yi ne domin ƙayatar da al'umma a wasan na Olympics, amma idan har abin ya ɓata wasu rai, muna masu ba da haƙuri.
If people have taken any offense, we are of course really, really sorry.
Wani al'amura da suka yi ta faruwa da ya janyo wa ƙasar Faransa abin kunya matuƙa, ba don komai ba sai don irin girman wasan na Olympics a idon duniya. Thomas Kalnuwa, duka duka dai a nan da kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku yi cewa dangane da labaran mu? Haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kada kuma ta ku mana follow, ku yi like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiya ta a koda yaushe domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.